Rasa ga su nan turmus ta guta na tsintsiya ba shara. Allah uban ku zanci da zabgegge bulala zan fara yawo. Duk yaron da na ƙara ganin sa ya zo nan, ni na rasa ma ƴaƴan daga ina suka faɗo ne dan Allah dan Annabi. Sai ku kama ana ruwa kuka zubo? Eh? Shi kenan ba dama mai abu a ɗiba a yi watsi da shi, a ɗiba na a watsi da shi shiga idan mutane. Na hana, na hana, na hana, amma ba a jin magana. Eh? Wani irin iskanci ne wannan? Eh? Billahi lazi Rahman, yaran nan za ku ƙara dawowa, ku ƙara dawowa, ku ƴaƴan waye dukkan ku kana na rasa
Kai, kai, tsaya da Allah.
shagu.
Kai, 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 baka da aiki ne sai faɗa akan titi.
Yaya ba zan yi faɗa ba?
Kai,
Yara ne, ni na rasa ko su nawa ne. Kullum ka turmin zaka ga sun zo su ni wai aka haihuwa ƴaƴa ne haka ne dan Allah.
wai mantawa kake yi dan Allah dan Annabi cewa ba fa sojan bindiga ba ne kai.
Haba.
Sojan ludayi ne, bai kamata kana faɗa ba. Sojan bindiga wanda ya ritaya shine allura, kai ba allura ake ma ba.
Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, wata fa ya kama wanda zan fara cin uban su biliyan kuma yanzu.
Yaya? To bari ka ji, shine ka fara ta kan yara? Ka rasa wayanda za ka yi wasu yara?
Eh, eh, to ai na fara kuli-kuli da kai, kai ma zaka gane kuranka.
To ai ni ka sani, ai ni na san maganinka.
Eh.
Na sani. Yanzu yara da kake ‘ya'yan waye?
Yo, wai san yayan waye? Allah surin 600 zaka gan su fito, ni na rasa daga ina ƴaƴan nan suke zuwa daga garin dan Allah dan Allah.
To
Haba.
tsohon soja, ka san shi Bahaushe a duk duniya shi ya fi kowa haihuwa. Ka yi nazari mai kyau. Duk duniya Bahaushe ya fi kowa ‘ya'ya.
Shi kenan sai a haifa a ban mana.
Eh, saboda ba haka ba, abinda in kai magana sai su ce, ai Annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa.
Kuma ƴaƴan a haife su ba tarbiya.
Ba tarbiya, ‘ya'ya su to bari ka ji, yanzu mutum ɗaya ne zai yi aure.
Abinda za a ba su su ci ma ya gagara.
Idan ya aure, shi kaɗai ba sai ya je ya haifi ‘ya'ya 60, 70, 50, shi kaɗai kwal, su kuma wannan ‘ya'yan nasa.
A ɗan ƙasa ka zo fa da magana.
Kana ji?
Da wuri ake aurar da ƴaƴan Bahaushe.
To su wayannan ‘ya'yan nasa guda 60 ko 70 idan ya haifa, to su ma kowane ƙwaya ɗaya sai je ya haifi 30, wani 40, wani wai inda zamani shine zai ƙare a 27.
Hai.
Kana ji ai? To ka gaya min shi kaɗai a bataliya, shi kaɗai, kuma in ya tashi mutuwa shi kaɗai zai mutu. Ya ban maka wannan gayyar gaba ɗaya.
To ai yanzu ka ɗora ni a wani tunani da na fara ganewa.
Eh,
Kaga dai da wuri kana fara abin nan za a aurar da kai.
eh,
Kana ɗan samun kuɗi ko bashi ko bashin noma ko kuɗin waye ka samu sai ka ƙaro aure.
ba auren ba ne kaɗai.
Ka zo kai ta aure, ka saki waccan ka auro wannan, ka tara 'ya'ya, kai kanka baka san ko guda nawa ba ne.
Ba auren ba ne kaɗai matsala. A Amerika akwai masu haihuwa da shekara 16, maza ƙwarai kuwa suke haihuwar ‘ya'ya.
Eh?
Akwai mata masu haihuwa da shekara 14 a Amerika, amma duk har su gama rayuwar tasu.
A fa America suna da tsari ba irin.
Ina gaya maka wannan zancen, ina gaya maka su masana waɗanda suke bibiya Amerika sun san wannan magana.
A'a.
Ka gane ai. Yanzu wannan mawaƙin ya yake da suna, wani mawaƙi mai sa gashin nan, Wizi yake ko Willy ko Lil Wizi ko Lil Wayne.
Willy Lil Wayne.
To yana shekara 16 ya fara haihuwa.
Na san shi. Kai.
Ƙwarai kuwa. Amma har yanzu da ya kai wajen shekara 30 yanzu a duniya da wani abu, ‘ya'yansa biyu. So abin da ni nake nuna maka, shi Bahaushe abin da ya yarda da shi, shi kenan. Annabi ya ce kai aure ka hayayyafa. Amma kuma ya manta Annabi bai ce ka haifi ‘ya'ya ka tafi ka basu su addabi al'umma ba tarbiyya ba abin da za ka ci da su, ko ka ebe su ka kai su almajiranci, ko kuma ka juya.
Ai shi an ka tafi ka basu su zo su nemin barna ba.
Yanzu akwai mutumin da aka ce bai ma san adadin yawan sunan ‘ya'yansa ba.
Yanzu yaran fa haka ake turo su. Dan abin da ka noma ba zai isa ku ci tare ba. Wai sai ya ce bara a turo su kaɗan rani.
To,
Su zo su yi bara, ku kuma kai da iyalin kai da matar sai ku ci abin da yaran suka noma.
eh, shi kuma can uban abin da ya noma sai ya sai da rabi, sai ya sai irin mashin ɗin nan boxer, ya tawa kan titi dan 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 dan, kawai ga ‘ya'yansa can suna bara.
Kai! Kai!
Abin da suke yi kenan. Bahaushe,
Irin su ne kamar 'ya'yan shaidanu, ka rasa ta inda suke zubo. Allah sai ka ce yadda ka
Allah banda wani abu sai in ce Bahaushe, sai in ce Bahaushe ya fi kowane kabila jaraba.
kamar ruwa ake suke zubowa.
Allah wallahi, shi yasa maganin basir gaba ɗaya tallansa a Hausa ya ƙare.
Allah da mai faɗa a jine ni kwaɗo zan yi kowa dinga kulle matasa.
Allah in ya so duk shekara ya mana wannan idea ce mai kyau.
Allah kuwa me amfaninta tun da irin wannan yaran za a dinga ah
Wato duk kana ji ai, kana ji duk shekara, wato duk shekara 5 ko 7, duk shekara 5 ko 7 sai a sa kwaɗo a cire.
na ji ka eh ya zan aka baka dama kware kuwa
To kamata ya ce shugabanni ma haka suka dinga yi.
wallahi abin da za su dinga
Amma Bahaushe kullum talla maganin basir.
ai in dai aka sakar mai ita Free, ka je kai abin da ka ga dama da ita.
Eh, Eh. Eh.
To abin da za su dinga yi kenan.
Eh, kuma haka ne.
Matsiyata kuma su zo su dinga abin nan.
Yara kuma su addabi mutane.
Ba ta da control, ko ina jefa ta ake aje.
To tsaya da Allah tsohon soja. Ya kamata dan Allah mutane ku gane. Shi kansa tara 'ya'yan fa wani lokaci fa wallahi tallahi cutarwa ne.
Abin da za ka ba su babu,
Dalili ba ka da abin da zaka ba su.
ba ka ba su tarbiyya, ka zo ka aje su, sun zo sun addabi jama'a, ba sa tsinana komai, ba su da aikin yi, haka nan suke sakaka.
Gaya musu. Gaya musu. Gaya musu. Gaya musu. Gaya musu.
An ƙyale su sai su zo su ta mutane barna. Wannan wani irin rayuwa ce dan Allah da Annabi.
Billahi lazi in an tambaye ka wannan ya sunansa ka ce ya ma sunansa, baka ma san sunan ɗan naka ba.
Haka wani ya zo ya ga wani ya ce kai fita, za ka ce ai shi ma nan ne, ya ce au a nan yake, aka ce ya dan gidan ne.
Kuma gaya maka bai san tsoho ya haifi 70 bai ma san sunan wasu ba, amma kuma gobe kana aura mai 18.
Eh, sai dai ka ji ha.